أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق العظيم. السلام عليكم. Mun dawo kan karatunmu na tambayoyi da amsoshi kai tsaye kamar yadda muka saba ranar Alhamis. Insha Allah za mu karanta tambayoyin, sannan mu amsa gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu. Mai tambaya na farko yana cewa, "Assalamu alaikum akramakallah, barka da rana. Ya matsayin saka jini wanda ba musulmi ba a mutum musulmi a matsayin ƙarin jini?" To, wannan hukuncin ƙara jinin wanda ba musulmi ba a cikin musulmi zai maido mu hukuncin wajen cewa da aka ce innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim haza cikin suratul Tauba. Sani mushrikai najasa ne, da aka kar su zo kusa da masallaci mai alfarma. Malaman fiqh sun yi saɓani kan najastuwan jiki ne ko najastuwa na ma'ana. Idan najastuwa na ma'ana ne, to kaga ma'ana dan mutum ya taɓa jikin wanda ba musulmi ko ya yi alwala ma, alwalarsa ta nan, ba sai ya wanke hannu ba, sai ya wanke daidai inda ya taɓa ba, misali in ba da ya tabbatar ya yi mu'amala da najasa ba. A lokaci guda kuma wannan mabda'iyan tun farko in za a fara da cewa wajen najasatul a'yan ko kuma wato ana nufin shi wanda ba musulmi ba shi kansa ne najasan, ko kuma a ma'anansa yake a haka tunda bai karɓi musulunci ba. A waje guda kuma shi wajen karɓan jini yana da hukuncinsa daban, cewa akan karɓi jini ne a ƙara wani ittiraran. A lokacin da aka nemi jini aka saka mutum ana ƙoƙarin ƙwatar ransa, to ana duba jini waɗanda ya cika watakila clinical requirement, wanda idan an zo asibiti za su duba, su yi test, su yi duba whether blood group ɗin ya yi matching da sauran kuma other health issues, kamar cewa jinin bai ɗauke da wata cuta ko wani abu da sauransu. To inda za a samu ga na musulmi an samu, ga wanda ba musulmi, tabbas na musulmi za a sa. Amma a lokacin da ya zama an matsu ana nema a ƙwaci ransa, sai na wanda ba musulmi ne ya samu ba, to dole ƙwatar ran musulmi shine a farko, saboda alkulliyatul khams nan na cewa wanda a kansu shari'a ta kafu, wato ceton rai, hifzun nafsi, hifzul dini, hifzul mali da sauransu. Wayannan abubuwa waɗanda addini ke kiyayewa dole ne ya zama an kiyaye su tun farko, saboda idan ba kiyaye su ba sai inda rai za yi addinin, sai inda da sauransu. So wannan dai a taƙaice, wallahu alam, shine su ne abubuwan da shari'a ke duba tun farko: ƙwatar ran mutum tukunna mai rai, ko da ma ba musulmi ba ne, a yi ƙoƙari a ƙwato ransa daga mutuwa shine muhimmi. Wallahu ta'ala alam. Mai tambaya na biyu na cewa muna buƙatar duk, ko da ke wannan ba tambaya ba ne, wai manyan malamai su riƙa taro ana riƙa tattaunawa. Wallahu alam, ba san me yake nufi ba, amma dai ba tambaya yi ba. Wannan kuma ke min bayani matsayin wa'inda suke taɓa martaban shugaba sallallahu alaihi wasallama da masu goyon bayan su. Wai babbar magana. Ai taɓa martaban annabi sallallahu alaihi wasallama, wato alƙur'ani a lokacin da ya mana umarni mu wa annabi salati, mu yi masa taslimi, bayan ya sanar da mu kafin ya mana umarni cewa shi ma da mala'ikunsa suna yi. Cikin suratul Ahzab Yace inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da mala'ikunsa suna yi wa annabi salati, ya ku mu'minai kuma ku riƙa masa salati da taslimi. Ka ga nan mu an mana umarni mu yi salati bayan an gaya mana Allah da mala'iku suna. To yaya waɗanda suke akasin salati, ma'ana suke cutar da annabi? Da ya faɗi haka sai ce innal ladzina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum azaban muhinan. Masu yin akasin salatin su ko suna cutar da Allah da manzonsa. Allah ba zai cutu ba. Duk wanda ga an ce ya cuci Allah, annabi ya cuta sallallahu alaihi wasallam. Tabbas annabi ma a matsayinsa duk abin da kai dan ka cutar da shi ba zai cuce shi ba, sai dai kai ka cutu, amma dai taɓa shi taɓa Allah ne, cutar da shi cutar da Allah ne. Ana gane wannan? Alqur'ani ce wallazina yuzuna rasulullahi lahum azabun alim cikin suratul Tauba. Wanda suke cutar da annabi sallallahu alaihi wasallam su sani wallahi azaba mai tsanani yana jiran su a lahira. Anan ko ce innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu, masu cutar da Allah da manzon su sani Allah ya la'ance su, la'anahumullahu fid dunya wal akhirah, ya la'ance su duniya da lahira. Wa adda lahum azaban muhinan, ya musu tanadi na azaba mai raɗaɗi. Wallazina yuzuna almu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa isman mubina. Wanda suke cutar da mu'minai maza da mata ba tare da sun aikata wani laifi ba, kaga Allah da manzonsa ba ce bighairi maktasaba ko bighairi maktasaba ba, dan dama Allah ba zai taɓa yi, manzo Allah ba zai taɓa yin ba daidai ba. Kowa yayi wa annabi ba daidai ba shi yayi, amma a wurin mu'minai sai da aka ce bighairi maktasabu, ba tare da sun yi wani laifi ba an cutar da su. To wannan ya ɗibo wa kansa wani babban laifi, babban babban mai girma matuƙa, da ya yanko wa kansa laifi wanda yake mai girma. To kaga wannan bayan an faɗi laifin wanda ya cuci manzonsa, sai aka faɗi laifin wanda ya cuci masoya manzon, cuci masoyin annabi shi ma shine wallazina yuzuna almu'minina wal mu'minati bighairi maktasab, wanda ya cuci mu'minai maza da mata, kaga su ne masoya annabi sallallahu alaihi wasallam. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Wato wannan hadisi Bukhari da Muslim sun rawaito shi, cewa imanin ɗanku ba zai cika ba sai na fi soyuwa a gare shi akan uwarsa da ubansa da dukkan duniya mutane gaba ɗaya. Kaga kenan ba kawai laifin wanda ya cuci manzon Allah ba, wanda ya cuci mai son annabi ma, dan baka zama mumini sai ka so annabi fiye da ranka. Sannan walazina yuzul mu'minina wal mu'minati, masu wannan sifa na son annabi maza da mata, wanda ya cuce su ba tare da su aikata laifi ba, kaga waliyan Allah. Musulmi duk zaluncin da ya aikata in ya ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da ransa ko yanzu yana cikin rauda, in ya ziyarce shi ya ce ya nemi Allah ya masa gafara, kuma manzon Allah ya nema mar gafara, to yana da yaƙini Allah zai masa gafara. Saboda walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da waɗannan mutane lokacin da suka zalunci kansu sun zo wurinka ya Rasulullah, suka nemi gafaran Allah, kaga suna iya neman gafara a gidansu ba tare da sun zo nan ba. Amma idan suka nemi gafara, idan suka nemi gafara a gabanka ne ko suke da yaƙinin cewa, idan suka nemi gafara a gabanka ne kawai suke da yaƙinin cewa Allah in ka nema musu gafara Allah zai musu gafara. Za su samu Allah mai karɓan tuba ne kuma mai gafara. Sannan wannan kenan. Har yanzu akwai wayanda Allah ya ware ta ko annabi ya nema musu gafara ba zai musu gafara ba.
A suratul Munafiquna ya gaya mana su, a suratul Tauba ya gaya mana su. A suratul Tauba yana ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum zalika bi annahum kafaru billahi wa la yahdi qawmal fasiqin. Wato saboda sun yi annabi izgilancin munafikai ne. Ya ce wallahi ko ka nema musu gafara ko kakka ne, wallahi zaki mun gafara 70, Allah ba zai musu gafara ba. A suratul Munafiquna ya ce sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum. Wato daidai ne a gare su ko ka nema musu gafara ko kar ka nema, Allah ba zai taɓa musu gafara ba. To kaga wannan laifin su sun cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka wannan babban laifi ne, kuma wanda ya goyi bayan mai cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya shiga cikin wannan ayari na rashin gafara har abada. Ko annabi ya mar sallah ko an masa likafani da rigan jiki Annabi sallallahu alaihi wasallam, matukan ya mutu yana cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to Allah ba zai mar gafara. Kuma ko a bayan annabi yake sallah, yadda shugaban munafukai a bayan annabi yake sallah, to Allah ba zai masa gafara ba. Ta kuma masallacin garin su yake sallah yanzu kam, tunda bai ma ga annabi ba. To wannan shine a taƙaice, Allah ya kiyaye mu. To mai tambaya na gaba yana cewa, akramakallah, me hukuncin idan baka da tsarki na janaba kuma kana tsoron taɓa ruwa saboda sanyi aka ce ka yi taimama, idan kuma za ka iya, wato idan kuma za ka iya sai ka kana tsoron taɓa ruwa idan saboda sanyi aka ce ka yi taimama, idan kuma za ka iya alwala da shi fa, wanka ne ba za ka iya, ya halatta ka yi alwala? A'a, alwala bai mai wurin maimakon wanka. Ya lazina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu. In kuna da janaba ku yi wanka, fatahharu. Wa in kuntum marda aw ala, wa in kuntum marda, in kuma ba ku da lafiya, aw ala safarin, ko kuna wurin tafiya, aw ja'a ahadun minkum min al, ko kuma ɗayan ku ya je bayan gida, aw lamastumun nisa, kaga maganar janaba ta dawo, ko kun kwanta da matan ku na aure ko ku yangi. Dan Ibnu Abbas ya ce mulamasa huna ya'ani al-kalimatu tani al-jima', walakin Allah karimun yukanni au kama qala ma zamana, cewa mulamasa nan yana nufin jima'i ne. Allah kinaya yake yi saboda kunya da karamci irin na Ubangiji. To walakin Allah karimun yakna, Allah na kinaya ne. To a nan sai ya ce falam tajidu ma'an, in ba ku samu ruwa ba, fa tayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi ru'usikum. To idan ko ba a samu ruwa ba, in an samu fa, a nan akwai hadisin Imam Abu Dawud Sijistani rahimahullahu ta'ala wanda ya rawaito daga Sayyidina Jabir dan Abdullahi al-Ansari, Allah ya kara masa yarda. Jabir ya ce wata ran mun yi tafiya, wani bawan Allah a cikin mu sai dutse ya faɗo masa ya fasa masa kai, ya ji ciwo. Da ya ji ciwo ya yi jini, ya samu ya ɗaure, aka samu aka ɗaure jini ya ɗan tsaya. Da daddare sai bacci, sai janaba ya kama shi. Da asubahi ta yi sai tambaya ce, da Allah ko za ku iya nema mun wata ruksa, sauƙi, ku ga halin da nake ciki na jin ciwo, janaba ne ya kama ni, zan wanka, na jin tsoron wannan ciwon. Sai suka ce wallahi la najidu laka ruksatan ma dumta taqdiru ala ma'i. Yace wallahi ba inda mu samu sauƙi matukan kana iya samun ruwa, da baka samu ruwa ba ne falam tajidu ma'an, amma ka samu ruwa a nema ma sauƙi, bayan Qur'ani ta ce falam tajidu ma'an, kuma ga ma'an ka samu. To a nan sai dole haka yasa ya wanka. Yana yin wanka da ya sallah sai jini ya tsinke sai ya rasu. Suka dawo suka gane sallah ya faɗa ya ce qataluhu qatalahumullah, ala sa'alu iz lam ya'lamu Fa innama shifa'ul ayyi as-su'al. Yace su suka kashe su ma bai su ce Allah ya tsine musu. Idan ya ce qatalahumullah, Allah ya tsine musu kenan. Sai ce qatalahumullah, sun kashe su ma Allah ya kashe su, kuma dama Allah zai kashe su wata. Duk da yana fishin ma alayhi salatu wasallam yana kiyaye kalmomi. Ala sa'alu, dan me ba su tambaya ba? Idan ya alamu, da ba su sani, tunda ba su sani ba. Ai maganin ƙiƙiƙaƙa mutum ya rasa yadda zai yi, mas'ala ta gagare shi, ta zama masa abun nan, to ya tambaya. Sai ya ce ai a lokacin da taimama zai yi, ko kuma ya ɗaure wurin ciwon, au yasir au yasiba, ko ya ɗaure wurin ciwon da tsumma, ko ya samu igiya ya tamke inda jini ke zuba, sai ya samu in zai iya wanka ya shafe wurin da ruwa kar ya wanke. Da wannan su ne hukuncinsa, maimakon ya zuba ruwa ga tsawo jini ya ta zuba. To wannan hadisi sai ya tabbatar cewa lallai wato ga hukuncin janaba ba wato ba a wannan. To wannan kenan. Malam Jamilu Dahiru sunan mai tambaya. Sai mai tambaya na gaba Muhammad Abdulrahman Zaria ya ce assalamu alaikum. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, amin. Don Allah menene hukuncin wanda yake fifita wasu daga cikin ‘ya'yan shi akan sauran ‘ya'yan shi? Daga Muhammad Abdulrahman Zaria City. Malam Muhammad Abdulrahman Zaria City, wannan tambaya naka, me hukuncin uba da yake fifita waɗansu ‘ya'yan akan waɗansu? Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim daga Sayyidina An-Nu'man ibn Bashir Al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu arda radiyallahu anhu ma, dan babansa masabi ne. Nu'manu ya ce uwata Ummu Atiya, wato uwata ta bani wata kyauta. A sorry, mahaifina ya bani wani babban kyauta. Kyauta ce ta gona, yadda malaman sharhin hadisi suka ce. Wata gona ce ya ce ya ba Nu'manu. Sai uwar ta ce ina so don Allah kyautan nan ka je ka samu manzon Allah. Sannan ka shaida masa dan ya shaida cewa lallai ka ba Nu'man wannan kyautan, tunda ba shi kaɗai ne ɗanka ba. Bashir zai je samu ma'aiki alaihi salatu wassalam. Ya Rasulullah, akwai gona ta wance nace na ba wa ɗana Nu'manu, amma mahaifiyarsa take don Allah ta fi so dai in zo wurin ka kai shaida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan kyautar ka ba wa dukkan 'ya'yan naka? Ya ce wallahi Nu'manu kawai na bawa. Sai ya ce ittaqullaha wa'dilu baina auladikum. Ya ce ba zan maka shaida ba kan wannan kyautar, ku ji tsoron Allah, ku daidaita tsakanin 'ya'yanku. Da haka ba zan iya ma kyauta shaida ba akan kyautar da ya zama ka ware wani ɗa ne ka bawa, sauran ba ka ba su ba. To wannan kenan. Da haka wannan ya kamata adalci nan da annabi ya nuna shi za yi, sai dai abin da ba wani abu wataƙila wallah, amma dai wannan shi ne takamin magana. Mai tafiya na gaba, mai magana na gaba sunansa Mai Jama'a Tanko, yake cewa wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wato yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yawwa, mai tambaya na gaba sunansa Mai Jama'a Tanko. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Akramakallah, dan Allah a ƙara mana bayani akan sallan ƙasaru, nisan da ya kamata da kuma adadin kwanaki. Ina jin kamar na amsa wannan tambaya ba, amma dai ba laifi mu sake amsawa. To ita salatul qasri ta zo cikin suratul nisa'i, inda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa iza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taksuru minas sala in kiftum an yaftinakum allazina kafaru innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina. Cewa wato idan kun yi tafiya Idan kun yi tafiya, to babu laifi in kuna wurin tafiya ya zama kun yi, babu laifi ya zama kun yi ƙasaru. Babu laifin nan sai nuna kaman wato babu laifin nan sai ya zama kenan kaman kuma ya ce in khiftum, in ɗin nan sai zama kaman na sharaɗi. In kun ji tsoro an yaftinakumul lazina kafaru, in kun ji tsoro cewa kafirai za su fitine ku a wurin tafiya, to ku yi ƙasar. Innal kafirina kanu, kuma a wurin yaƙi. Shi yasa a gaba sai faɗi yadda ake salatul qasr ɗin, amma a wurin yaƙi. Fa idza kunta fihim fa aqamta lahum salata faltaqum da'ifatun minhum aka wal yakuzu sai ta zuwa ƙarshe. To daga baya wannan haka yadda aka siffanta salatul qasr a cikin wannan aya, ko salatul khawfi yadda malamai ke kiranta. Akwai kuma salatul musayafa, sallan sari'in sara ana cikin karon yaƙi, wanda ta zo cikin Bakara, ba sai ma an dubi gabar ba. Fa in kiftum farijalan aw rukbanan fa iza amintum fazkurullaha kama allamakum ma lam takun ta'lamuna, wanda ana sari'in sara, ana ima'i, ana ishara ga ruku'u da ishara ga sujada, ba sai sujada ta kai ko ruku'un ta kai ba, saboda wuri ya wuri, ko ba za a jinkirta sallah daga lokacin ta ba, kuma ba za a bar yaƙin ba saboda kare rai. To saboda muhimmancin sallah kuma saboda muhimmancin ƙwatar rai, ba wanda za a bari. To wannan daga baya da yanayi ya samu, musulunci ya ƙarfi, sai na Umaru wata rana wani ya tambaye shi, ya amiral mu'minin, dan me muke sallan ƙasar bayan kuma Qur'ani ya ce in khiftum? In ɗin nan na sharadi, za ku yi ƙasar nan ne kawai in kuna cikin yanayi na tsoro. Yanzu ko ba mu tsoro, faqad aminna, yanzu mun amince. Sai ya ce, yadda ka tambaye ni haka na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce mun, sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaikum faqbalu sadaqatahu. Sadaka ce Allah ya ba ku na raka'a biyun na a matsayin ku na matafiya. Shi karimi bai so ya ga yayi sadaka ba karɓa ba, karɓi sadakan Allah. To wannan kenan. Wannan sai sa sallan kasaru yadda yake a cikin, musamman a Malikiya, in tafiya ta kai mil 48 za a yi kasaru, ko ta kai kilomita 75 za a yi kasaru. Idan tafiyar kuma za a zauna a gari ɗaya ya kai kwana 4, za a cika sallah. Idan kuma amma in za a yi ta tafiyar ne ba a tsaya a gari ɗaya ba, ko shekara ne, in dai ba a tsaya a gari ɗaya kai kwana 4 ba, yau a kwana can, gobe a kwana can, to za a yi ta ƙasarun ne, ba laifi. Idan kuma ana mutum je ka dawo, bai san zai kwana 4 ba, ana cewa ka dawo gobe, ka dawo jibi, to nan ko kwana nawa yayi ƙasar zai ta, tunda bai taɓa ci har sai ran da aka ce masa kai abun nan fa ba zai ba sai bayan sati ko sai bayan kwana 4 ko 5, to sai ya cika sallah. To wannan shine a taƙaice nisa kenan da kuma adadin kwanaki da ka tambaya, wallahu ta'ala alam. Sai mai tambaya na gaba, Sama'ila Salisu, ya ce akan kalla ina son a yi min ƙarin bayani akan formula na rabon gado. To rabon gado ba a iya tambayan formula sa on social media, ni ma ba a nan na koya ba. Zuwa ne wajen malami na sa littafi na karanta, na sauke, na sake karantawa, na sake sauke, na sake karantawa, na sauke ba su ɗaya, har yau ban gama karatu ba, har yau ni ɗalibin ilimi ne. So yaushe kake jin daga nan kawai ka tambaya in biya ma formula, daga nan ka iya ka je ka raba zakka? Ba kai wa ilimi adalci ba. Ni ma kuma in na baka formula a social media, tunda ba nan aka ban ba, ban yi wa ilimi adalci ba, musamman na rabon gado da musulunci yake ganin sa a matsayin kusan 1/4 ko 1/3 na ilimin musulunci a muhimmanci. Ilimin da Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda tsadansa ya ce in an zo kwashe ilimi a ƙarshen duniya, shine farko farkon da za a kwashe, a nemi ilimin a rasa.
To shine kake buƙata yanzu a wannan mintuna cikin tambayar in baka formular yadda za ka raba gado, baka yi wa kanka adalci ba. Baka kimanta ilimin rabon gado ba, ya wuce tunaninka. Wannan shine. Dole a makarantar ma ba wai daga an biya ma za ka gane ba, sai an sake, an sake, an sake, wani lokaci har da ƙasa ake ɗiba mana a faranti. A raba mana, a daddatsa, a nuna mana ga gidan wani, ga gidan kaza, ga gidan kaza, ga masu cin kaza, ga kaza, sannan a iya ganewa. To ba karatu ne na wasa ba. In ka shirya dai sai ka tafi makaranta, ka zo ka koya a karance a littafi a gaban malami yana ma bayani, abin da baka gane ba ka tambaya, shine karatu. Da fatawa ce ta wani hukuncin da ya kama kai da zaka yi tsarki, sallah, wanka, wani abu ibada, sai mu gaya ma, amma zakkan gado ya wuce wasa. Iyaka in kana da wanda ya rasu za a raba gado ne, an ka kasa raba sai ka kawo malaman ahalin abun su raba, amma kai daga wurin ba mutuwa aka maka ba, ko aka ma formula kai ma sai ka koma raba gado. Kamar ka ce in koya ma mota daga nan online, ko na ce zan koya maka ba za ka karɓa ba. To tunda ko ba za ka karɓa ba, to koyan mota ya fi sauƙi, kai koyan jirgin sama ya fi sauƙi akan rabon gado. Ya kamata a san wannan. Koyan jirgin sama ya fi sauƙi, in dai zan iya koya maka daga nan nesa, to ya fi sauƙi akan in ka ce masa wai tambaya kai online na koya maka ka iya jirgi, ba a mai yadda zama fasinjan ka. To ya fi sauƙi a haka akan a raba ma gado online, akan wai a baka formula kai ka je kai ma ka fara rabawa. Garin baka formular tuƙin jirgin sama yau ka je ka fara, zai fi sauƙi, in ka samu fasinja sai ka ɗauka. Sai Ali A Ali mai wada ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah, dan Allah sai di macen da take fama da yawan waswasi akan ibada me ya kamata ta yi? Shi waswasi, wato akwai abin da kike istinka, wato waswasi ya auri bawa ya auri mutum. To in ya bari waswasi ya aure shi, to zai kai level da in bai sa ba alwala ba zai iya ba, sai ya ajiye wani riƙa duba mar. In ya gama ya tambaye shi, don Allah ka lura duk gabobin na wanke daidai? Eh, ka wanke ce, to shikenan tashi ka je. Ana ganewa? Da haka waswasi ciwo ne. Farko abin da za a yi, kar a bashi daman tamakkuni a zuci, kar ya samu wurin zama, a kore shi da isti'aza da komawa kan yaƙinin da da ake kai na farko, a kore abin da ya yi ɗuru'i na waswasi, wani abin da ya faɗo na waswasi. To wannan shine, Allah ya kiyaye. Kuma a ƙara da yawan a'udhu billahi minash shaitanir rajim, da yawan salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, da yawan istighfari da hailala da komai irin wannan dai da su kusata da mutum kusa da Allah. Shaidani mai sa waswasin dole ya gudu, baya iya jure zikiri, shi shaidan bai son zikiri. Sai na gaba Ali Muktar ya ce, ko Al Muktar ya ce, assalamu alaikum, ina son bayani akan salatu tasbih, Allah ya ƙara taraki da basira, amin. Salatu tasbih wata sallah ce wanda Imam Abu Dawud Sijistani da Ibn Majah a cikin Sunan suka rawaito daga Ikrima Maula ibn Abbas, daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda da mahaifinsa. Ibn Abbas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi ya dubi baban shi Abdullahi, babban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Abbas, ya amma, ya ce ala amnahuka, ala udik, ala ahabuk, ala udika asharata hisalin. Yace bazan ma kyauta, bazan ma karamci, bazan nuna maka kyauta ta warayya, in ware ka da wata kyauta ta musamman, wato in ja ka in baka wata kyauta ta musamman ba, ma'ana in fifita ka da wannan kyauta. Yace ga ta wata ibada ce wacce in kai ta zunubin ka babba da ƙarami, na ɓoye da na bayyane, na kuskure da na ganganci, kowanne za a yafi. Tare da hadisin yana son suka wajen waɗansu malaman hadisi, akwai malamai irin su Abu Zur'a suna cewa isnadin bai inganta ba ko bai ƙarfi ba da sauransu, ruwaye daban-daban wanda suka fifice a riwayan da su ne, wato babu kamar shi Abu Dauda ɗin da Ibn Majah, cewa annabi ya koya masa sallah, ya ce ga yadda ake yin ta. To shi kuma hadisin ibada na falala, daman malamai sun faɗi yadda ake mu'amala da shi, za a karɓa.
Tunda ba wai na hukunci ba ne, ko da ya yi raunin za a karɓa. Ya ce in ka zo ka kabbar sallah ka karanta Fatiha da sura, sai ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah akbar kafa 15. To in kai ruku, in kai tasbih ruku, sai ka maimaita subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah akbar sau 10. In ka dago daga ruku sai ka ta sau 10. In kai sujjada, bayan addu'an sujjada sau 10. In ka zo dagowa daga sujjada ka zauna sau 10. In ka koma sujjada ka sake addu'an sujjada ka maimaita sau 10. In ka zo miƙe ka dafe ka karanta sau 15, sau 10. In ka miƙe bayan Fatiha sai ka sake sau 15. A kowane canji goma goma ne, Fatiha da sura ne ko bayan su za ka karanta sau 15. To raka huɗu ce, inda daddare ne sai a sallame raka biyu a maimaita, a sake raka biyu ya zama huɗu. Inda rana ne ba sai an sallame ba, saboda salatul laili masna masna, sallan dare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce raka biyu biyu ce. To wannan haka ake yin ta. Karamcin Allah ya wuce ka je kai wannan sallah a lahira ce ai bata inganta ba, zan karɓa ba. Allah karamcin sa ya wuce nan. So ga ra'ayin a yadda da wanda suka ce ya inganta, falalan Allah kyautansa ya fi da haka ma. Haka wanda suke shakkan kai anya Allah zai ba da irin wannan kitan bata yawa ba kuwa, kamar tuhuman Allah yawan karamcin sa ne. Wannan kenan. Sai mai tambaya na gaba, waye Ams Bajoga, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maulana, Allah ya ƙara muku lafiya da faɗin ƙirji alfarman shugaba sallallahu alaihi wasallam. Me hukuncin duba dacewar taurari lokacin neman aure? To, shi kuma wannan taurari yana da haɗari saboda hadisin Imam Muslim, Ibn al-Hajjaj al-Qushairi rahimahullahu ta'ala, manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ata arrafan fasaddaqahu fi ma qala habidat salatu li arba'ina ko li muddati 40 yawman aka ma qala himma zamana. Duk wanda ya je wajen ɗan duba ya gaya masa ya gaskata, to ya rasa sallolinsa aƙalla na kwana 40, sai ya maimaita su. Akwai kuma riwayar da ta zo daga Abu Dauda da sauran ashabu sunani, man ata kahinan fasaddaqahu fi ma qala faqad kazzaba wa faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi. Duk wanda ya je wajen boka ya kuma gaskata shi a abin da ya faɗa, to wannan ya ƙaryata abin da Allah ya saukarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisai ne na tsoratarwa da ya kamata a ji tsoron irin wannan. Shi ilimin taurari in na gane hanya ne, shari'a ta yadda yi shi ba laifi. Ya gaya mana suratul Nahl, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun. Wato idan astronomy ne ko astrology, ilimin da za a yi na taurari wanda zai iya ganar da mutum hanya, wanda masu jirgin sama a yau da shi suke amfani da sauran wannan, to wannan ba ilimi ne wanda kamar yadda mutanen da suke amfani da shi a tafiya cikin sahara, saboda sahara ko ina ba gabar ba yamma, duk fili ne, ba wai kwanan gidan wane ko gindin wata bishiya ko in ka zo ta wata kwana, babu, fili ne kamar kana kogin ruwa, haka kogin sahara yake. Tauraron ne kawai ke iya nuna hanya, shi zama ba a tafiya sai da daddare. In gari ya sai dai a yi bacci, in dare ya sai a bi tauraro sai a tafi har ya kai mutane gari kaza. Za a samu wanda ya san ilimin tauraron guda ɗaya ta sa kharrit, jami'in su khararit. To wanda ya san tauraron ma shi yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato shi ya jagoranci, shi ya yi direba za a ce, shi ya ja tafiya na tafiyan hijira na ma'aiki alaihi salatu wasalam. A lokacin ma shi ba musulmi ba ne, Abdullahi bin Uraiqit sunan shi. To kaga nan ne kawai ilimin yake ya tabbata, saboda ƙoƙarin leƙa gaibun Allah zai zama abu ne wanda bai inganta ba shari'a, ko irin wannan dogaro da ce ko taurari ya zo ɗaya ko bai zo ɗaya ba. Allah masani, wallahu alam. Sai mai tambaya na gaba, na ganin watakila lokacinmu ya ja, za mu tsaya nan. Amma Za mu amsa shi wannan ya zama wataƙila shi ne na ƙarshe, sai kuma gaba sauran tambayoyin dole sai su yi mana haƙuri, sai in mun sake dawowa insha Allah. Akwai Misbahu Kafin Mashi, ya ce Allah ya ƙara wa Baba Shehi lafiya ga alam Allah akbar, Allah ya ƙara wa Shehi rahama da su annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Tambaya: wanda ya daɗe baya sallah sai kuma ya tuba ya ci gaba da yin sallah, me hukuncin na sallolin da bai yi ba a can baya, ko me hukuncin matsayi na sallolin da yake a yanzu? So in ya tuba ya dawo, muna fata Allah ya karɓe shi, amma sai ya mai da sallolin da ya ƙi a baya. Kuma wajen mai da ba zai tara ya mai da na shekara guda rana ɗaya ko na wata ɗaya ba. A duk lokacin da ya zo an zo azhar sai kamar guda biyu ko uku ko huɗu a yadda zai iya. Wani ma in ya zo ya ƙirga kansa ko na za zai iya guda uku ko guda biyu, har sai ya yi tsawon lokaci yana maimaita azahar da la'asar da magariba da isha'i da asubahi, ya kai inda ya ji a zuciyarsa yanzu kan ya mai da sallolin nan, to shikenan, to nan ne kawai zai tsaya. Wannan kenan, wallahu ta'ala alam. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad al-fatih al-khatim wa ala alihi wa sahbihi. Assalamu alaikum.